Alhaji Hamisu Shehu, za mu so mu ji wani takaitaccen tarihin rayuwar a taƙaice.
A'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Na farko sunana Hamisu Shehu, an haife ni a garin Gusau bakin kasuwa, kuma na tashi ina maraya sama ga shekara 45 tun mahaifina ya rasu tun 82 sanadiyar haɗarin jirgi, Allah mashi rasuwa. So na tashi ina maraya kuma na tashi ga dangin mahaifina.
Na, jama'a ku ce Allahu Akbar. Yau zaman da za mu yi zai yi daɗi domin ne za mu zauna da wani, za mu tattauna da wani wanda ya tashi a matsayin shi na maraya. Bahaushe ya ce, babu maraya. So, kun ji Alhaji Hamisu, an haife shi a garin Gusau kuma ya tashi a garin Gusau a matsayin shi na maraya. Yana cewa a matsayin shi na maraya sai na wata uwa marayu ta kallo ni, ta jinjina kai domin ta san abin da aka ce ma jama'a ku ce Allahu Akbar. To, Alhaji, me za ka iya tunawa a rayuwarka lokacin da kake tasowa na gwagwarmayar rayuwa ta abin da ya shafi kowane in ya tashi a matsayin shi na mutum yana fama da nasarori da ƙalubale na yarantaka? Me ka taso da shi, Alhaji? In za ka iya tunawa.
To, alhamdulillah, na dai taso gaskiya ina da sha'awar ta kasuwa tun ina aji uku a firamare nake koyan ya za a in samu na kaina. Har bisa ga lokacin da Allah ya kai ni zuwa secondary school. Na yi makaranta a Model Primary School Gusau. Akwai waɗanda na yi karatu da su nan ciki, su ne shugabanni, ɗaya daga cikin shugabannin gudanar da waɗannan abubuwa. Akwai ma ɗaya da na gani a lokacin duk na zo da abinci sai ya sace min kula.
Kila lokacin ya yi da ƙarfi ko?
Aji guda muke, ba ƙarfi ya shi ni ba, amma dai in na zo ba mamaki sai ga kula ta tashi tashi kyau sai ya canza.
To a sa ya sunan shi ba sai an faɗi ba.
So alhamdulillahi, a haka na yi karatun firamare har zuwa sakandare. Amma ko da na je zuwa sakandare, akwai 'yan uwana waɗanda mun ƙara karatu tare, ba abin da ba a ɗinka masu ba, ba abin da ba a sai musu ba. A lokacin ana siyan uniform, a ɗinka maka uniform, a ɗinka maka littattafai, duk waɗannan abubuwan da aka yi sai da na makaina. Wanda yake zama mahaifi garan ya ce, shirya zan kai ka makaranta gobe. Ku je da wani a so ma kayayyaki, na ce na siye. Ya ce in kawo ya gani, na kawo ya gani. Akwai wani malami ana ce mai Isiyaka Mayana, Allah ya mashi rasuwa, Allah ka yake mashi. Yana karanta wasan ba secondary school. An ka kai ni wurin shi, mahaifina wanda yake zama mahaifina ya ce ka duba ka gani waɗannan kayayyakin su ne, ya ce duk abin da aka yi yaro ya yi. Ya ce Allah ya samu rayuwarka albarka. A haka ina karatu Samba Secondary School kuma ina kasuwanci. So na yi kasuwanci daban-daban. Duk irin kasuwar da ake yi to ba wadda ban yi ba. Honorable Zanna, na ji nashi tarihi, ya tashi cikin gatanci. To ni irin gatancin da ya samu ban samu ba. Amma cikin iko na Allah, duk wanda na tashi da shi, ba wanda zai ce yau gani na tashi da wani harkar rashin gaskiya, babu shi. Amma nema tun daga Gusau, na je Legas saman waju, na ganin wasu san abin da a waju. Farkon zuwa na Legas bisa tirela na fara zuwa da kuma shanu. Tun daga Gusau aka mana ruwan sama har garin Legas. Da haka na yi kasuwanci daban-daban daban-daban na cikin gida zuwa kudancin Najeriya, arewacin, ba inda ban je ba. Kuma a wannan tarbiyyar da nake da ita ta dogaro da kaina da samun godiya ga Allah da abin da Allah ya hore min, kuma ita ce ta kai mu ga haka.
Maraya, kuna ji, kai kana nan kana kwanci gida ba kuma kai makaranta ba, kana jiran sai an ɗauka ba. Shi ko da an ka wai ko shi cewa za a ɗauka mai ko ka kaya zuwa makaranta, cikin taro da sisi da ya ka samu a matsayin shi na mai ƙoƙari, har ya sai a maka aka ba shi makaranta. Jama'a ku ce Allah. Kai da za ka je makaranta haka aka yi ma, kai da za ka je makaranta haka aka yi miki, ɗan gata da ke kuma ki tsaya ki yi karatu, kuma ki tsaya ki dage. Bari mu je mu ci gaba da rayuwa. Alhaji, na ce da rayuwa ta kama. Ka taso, Alhaji ya yi karatu, ya shiga cikin karatu, ko da ya shiga shi tunanin tun yana kan jariri ko tun yana ƙaramin tunanin ta harkar kasuwanci. An samu nasarori. Babban nasara ta farko ita ce in fara rubuta shine nasarar da ya samu ta farko shine ya tashi da zuciya ta yi wa yana so ya zama to ya dogara da kai. Ita ce nasara ta farko da zan fara rubutawa. Karatu da ilimin da ake yi ake magana, Alhaji bai yi wasa da ilimi ba, ko da yake da tunanin kasuwanci, sai kuma yana da tunanin ne makaranta. Shi ya ma ɗauki kai nauyin kai shi kai ka ci makaranta. Don haka kenan Alhaji ya sani da cewa ilimi yana amfani a wurin ne kasuwanci. Da yana buƙatar ya yi shefin kasuwancin da ya tashi da shi a zuciya, sai ya tunanin cewa ita zai ma to ba zai yi karatu ba, zai yi wasa da karatu ba. Alhaji, na san ilimi ya maka tasiri a cikin harkar kasuwancin ka. Me za ka iya gaya wa waɗannan matasan akan maganar neman ilimi? Daga ƙarshe sai mu za a haɗa iliminsu da tunanin kasuwancinsu.
To alhamdulillahi, shi dai ilimi shine ginshiƙin ɗan adam. Saboda duk inda wanda kaga ya ci gaba, in Allah da sai kaji ya ce ya yi karatu makarantar wani, tun daga makarantar Arabiya zuwa makarantar boko. Amma yana da wahala kaga jahili ya zama wani abu ya kumana. Saboda haka jahilci masifa ce, kuma ina kira da ku ɗalibai ku dage ku yi karatu. Ita ce hanyar da za ka iya haɗuwa da wani aboki mayin shi ɗan kasuwa ko ɗan kasuwa wanda zai baka shawara ta ƙwarai, kai ma ka bi hanyar da ya kamata. Akwai wasu ruwa da ake ce mu Ufresh. Ina ganin duk wanda a cikin garin Gusau da mutanen Ƙaura, Bungudu, Tsafe sun san waɗanga ruwan.
Su ne maka.
Waɗanga ruwan sun samo asali da fara sai da ruwan gwangwani lokacin akwai wani abokina mai jaure ta Bulwata. Muna sai da ruwa bakin kasuwa. Duk wanda zai je juma'a, ƙauya da ke zuwa juma'a suna sayan ruwa gare mu na gwangwani domin su yi arolla zuwa masallaci. Sai mun ka kai muna ƙulla ruwa, mu je mu samo ƙanƙara mu sa tun kayan a fara buga fiye wata. To da haka Allah ya kawo ina da sha'awar wannan sana'ar da ni da shi, kuma duk sai da Allah ya ɗaukaka gidajen ruwan nan namu. Akwai Jauro Table Water, akwai Ufresh. Waɗanda ruwan Ufresh, duk inda wani tataccen ruwa yake na gora, to su ne a cikin leda. Kuma na yi kishin haka domin kishin al'ummata. Idan zan buga na gora, zan sai da su da tsada. Amma domin me? Kishin al'ummata da godiya ga Allah ga nasarar da na samu da ɗaukaka da na samu, na gani ma ya kamata in yi abin da zai faranta mutane rai. Waɗannan ruwa, likitoci na cewa a sha ruwan gora da Ufresh da na gora duk abu guda ne. Kuma duk inda za ka ɗauki ruwan mu ka je duk lab ɗin da ka sani a nan Najeriya, ka ɗauka ka je ka auna ka gani da na gora, tun daga Nestle har zuwa Mr. B, duk ruwan da ka sani wallahi za ka ga abu guda zai baka. So yana ɗaya daga cikin nasarorin da samu, kuma in dai har iri na zan iya zama haka a rayuwa, to matasa ga wanda ya ɗebe tsammanin ba zai zama wani abu wallahi. Kamar yadda na gaya muku a baya, na taso ina maraya, wallahi ba wani gatanci.
Banda wani ɗan uwa yau wani mai arziki wanda zan gani in ce wani nawa ne, muna gani da dama. Akwai wani aboki na nan gashi nan kusa gari, in mun taso makaranta zai gwada gidan yan uwa ne, duk gida ya ga mai kyau sai ya ce gidan ɗan uwan shi ne. So yana danga alaka ta shi, yana da dangi masu arziki. To amma wallahi ban da shi. Amma yau na san ina da dangi dangi dangi, duk gidan mai arzikin da aka raga ina da dangi ciki wallahi. Kuma ba komai ja haka ba, mutunci da kyautatawa da zaman lafiya da mun kai da su. Kuma duk wanda na yi karatu da shi, wallahi ina ganin riga mai kyau gare, na rance da Allah sai da na kai yanzu yana ganin riga ta da kyau. Kuma duk wata mota da na gani an hau gidan wani, wallahi yau gidana ana hawanta. To wuri ne abun ya ban sha'awa na in saki jikina. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa, ina son ba secondary school. Na zo zan shiga mota, ana rage mana hanya zuwa cikin gari. Wani attajiri, ba zan faɗe shi ba, ya ce ga a sake ɗaukar ɗan wani a mota in ba ɗaya ne ba. Mun ka zo yara ne na kuka da hawayensu, sun ka ce don Allah mu yi haƙuri. Na ce me na kuka? Sai mai direban su ya gaya mana, ya ce mai gidan ya ce ga a sake ɗaukar kowa. Sai muka ce ba komai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, motar nan yanzu ba zan bari ya ɗauki ɗana da ita ba. A yanzu ba zan bari a ɗauki ɗana zuwa makaranta ba wallahi, saboda abun kunya ce gada. A wannan motar da aka hana mu shiga. Wata rana direba na ya ɗauki yarana zuwa makaranta. Ya ɗauko su, sai sun ka ɗauko abokansu. Sai ya samu matsala da wani yaro ciki, ya ce ba a ƙara ɗaukar kowa. Sai na ce mai to in dai ni ka kama aiki, duk motar nan ka je ɗaukar yarana, to sai in ba wuri. In ka biyo hanya ban yarda ka shiga lungu ba, amma in bisa titi ne je ka aje ɗalibai sauran nan ka kawo gida. In dai akwai wuri ga motar nan ko ni ko ba ka ɗauko yaran nan. Bisa ga haka na yaya set ɗaya, na yaya set biyu, na yaya set uku, yanzu zan yaya na huɗu. Za a ɗauko ɗiyan mutane cikin motar nan, za a ɗauko nawa kuma a zuwa aje. Kuma ba abin da ya rage ni. Kuma ina tunanin abun nan da an kayo min, idan na mu wani shi wallahi zai riƙan da shi. So ina kira ɗalibai ku zama mutanen ƙwarai. Ba abun da mutum bai zama a rayuwa. Kuma tarbiyya na uwaye mata suna iyakar yansu. Kuma wallahi uwa mace ta fi son ɗanta da kowa a rayuwa. Kuma ba abun da ba ta iya mashi don ya zama mutum na gari. Saboda haka ina kira ku zama masu biyayya, kyautata ma uwaye idan suna raye, waɗanda ba su raye akwai danginsu, akwai mata, kyautata ma mata ma in kana da mata, ka kyautata mata, saboda yau duk abin da ta samu duniya naka ne. Ana faɗin mata na da son kuɗi, son kuɗi, in ka duba duk abin da suka so ƙarshe yana ƙarewa kanka. Na ɗaya ko ya ƙare kan ɗiyanka, ko ya ƙare wurin gyaran jikinta, tun daga suturarta, gyaran ɗakinta, huloli, duk dai kai ne ake burgewa. So wannan ina kira ga ɗalibai ku zama masu biyayya kuma da kishi na kasuwa. Sannan wani abu da zan ƙara faɗa, Malam Anas, ba san tambayoyinka ba, bari in faɗi wannan. A yanzu duk wani albashi wanda gwamnatin tarayya ta yanka, in dai ɗan Najeriya ne, wallahi ina biya ne a kamfanina. Tun daga albashin shugaban ƙasa, abinda an ka yanka mai ana biya ne, wallahi ina da irin shi da naka biya ne a kamfanina.
التكبير! التكبير!
Kuma wannan abun da nake, musamman yaran matasa maza, nake kira ina gaya muku, wallahi ba abin da ba ku iya zama. Kuma gakka ce wai akwai wani banki da ya taimakan, akwai wani mutum wanda ya taimake ni, wallahi duk taimakon Allah ne. Ba wani ɗan siyasa da ya ɗauko kuɗi ya bani, ba wani banki da ya ɗauko kuɗi ya bani, ba wani yau mutum wanda zan cewa yau gashi ya ɗauki jari ya bani, amma cikin hikimomi na Allah na zama haka. Saboda haka ina kira gare ku, ku sa kyakkyawan Zuciya, ku wanke zuciyarku, ba abin da ba ku iya zama. Kuma yau na yi farin ciki yau in ga kowa zama ɗan kasuwa.
To masha Allah, a tafi wani da yana bayani sai mai mata sun yi wata kabbara irin bai bayan nan ba, saboda na ji ana magana cewa a ba ku kuɗi ko cikin magana na ji yana cewa a ba ku kuɗi, a kyautata muku, a yi kaza, a yi kaza, kuma ba ku kabbara. In ba haka kawai samu za su yi kabbara in so kuɗi ba ku za ku ba su kuɗi. Zan so in ci gaba da tambayoyin da yawa. Amma kusan shi harka da ɗan kasuwa ita ba irin aikin gwamnati ba ne wanda za a ce za ka fara aiki ƙarfe 8 ka tashi ƙarfe 4 ko ƙarfe 5. Shi gaba ɗaya 24 hours kasuwa ake. Nan idan ka suna ta ƙalla mai ɗagan wayoyi ne, ana ta kira, ana ta kira, na san wasu ɗan kasuwa. Za ka sai mun yi haƙuri, za mu ɗan takaita tambayoyin kuma mu takaita jawabin la'akari da lokaci da kuma shi lokacin shi domin mu ba shi dama ya koma a kamfani. Kun dai ji rayuwar nan. Ya ba da shawarwari, ya kuma faɗi abubuwa, ya faɗi abubuwan da kake iya zama ba lallai sai gidanku ana da shi ba. Kada ka ɗauka sai gidanku suna almajirai sannan kai ma za ka iya zama attajiri. Da Malikin Gusau ya taso a matsayin maraya, yau ga shi mun zo mun ga har muna iya kirawo shi ya zauna nan mu tattauna da shi. Da bai da ko sisi ba mu kira ne. Don wanda bai da ko sisi to ya sai maka bayanin kasuwa. Sai dai ka zauna da shi ya baka labarin ya aka zuwa ya aka samu rashin nasara. Muna son akwai wanda zai buƙatar yin nasara a rayuwa ba mu buƙata. To jama'a ku ce Allahu Akbar. Alhaji kai haƙuri. Sai da ya ba da shawara ne da kira kusan zance na ƙarshe kafin kila akwai tambayoyi za su aiko ne don na ga wata tambaya da aka turo ne. Duk wanda ke da tambaya kamar da muka saba ya rubuta ya turo. Alhaji yanzu shi waya harkar kasuwancin nan da aka yi ko mutum ya shigo, akwai ƙalubale ko ko gaba ɗaya da an shigo kasuwar riba ɗaya aka ci, ko ko akwai yadda aka yi ko sai an ware sannan a tashi, ko ko tashin aka yi kawai a cikin ya ana dawowa? Na.
So, ai ita kasuwa da mata gade samu da rashi, riba da faɗuwa. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin rukuni na imani da alheri da shiri. So, ita kasuwa dama yau za ka samu, gobe za ka rasa, yau za ka samu, to amma samun shi ya yawa. Saboda a koda yaushe dai in kuka duba, kamar abin da Honorable ya yi bayani cewa mai POS ya yi darakta garanti, haka ne.
Na saurara.
Ya yi darakta garanti, haka ne. So da dama za ka ga darakta ko permanent secretary a cikin unguwa da mai shago wanda adda jari na naira miliyan 1 ko naira 500,000, mai shago za ka ga permanent secretary ƙarshen ta kayan a ƙara wata ya ci bashi gare. To kaga wannan alama ce ta kasuwanci akwai riba, dan in ba riba ba. So a taƙaice kamar tambayar da kai Malam Anas, riba kasuwanci ta yawa.
To masha Allah. Wato da yake wannan maganar sai nika tuna wani tattaunawa ta da wasu. Ni ma da kuke gani na kina wa Ubangiji, ni ma ina taɓa kasuwa. Ina ganin shi yasa suka ɗauke ni suka ce mu tattauna da ni da yaya Alhaji Hamisu Shehu. Wani da ya shigo za ku yi kasuwa, akwai wanda ke sun kawo ni su ba su iya zaman kasuwa. Amma suna son su zo su sanya ɗan kuɗin su da suka tara cikin kasuwa ta don mu juya a yi kasuwar ta. To wani sai ya zo da ya zo maka da kuɗi ne sai ya ce yanzu kana ganin in ba da naira kaza to nawa zan samu? Shi daga shigowa ta farko kawai tunani ne nawa zai samu. Kuma wani so yake ka faɗa mai ƙayyadaddun kuɗin da zai samu. Sai ya ce mai a to dan me baka tambaye ni ce in ka fara nawa za ka fara ba? Tunda ita kasuwa tana da ni, tana da faɗuwa, tana da riba. Akwai wanda muke tattauna da shi ce shi ya yi son in ya fara ko ya fara ya fara da matsalolin shi domin ya iya kuma ya iya jure ma samun rashin nasara a abin da yake, domin in ya kai ga daɗin Ai Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake gaya mana a cikin Alƙur'ani da girma yake cewa inna ma'al waqa, inna ma'al usri yusra, wato matsalin ke fara zuwa, to da ka kai shi, musamman da ka kai shi ya kai biko, to ka saurari nasara tana da kyau. A duk abubuwan da nake yi na rayuwa, inda ji na fara da an fara yawa da an fara daga da an fara faɗin na ci nasara, an fara faɗin na samu riba, an fara faɗin na kaza, wallahi na kan koma na zauna sai in ci to Allah na roƙe ka, Allah in jarabawa za ta zo, Allah ya sa ta zo wanda kake ɗauka, domin ni kullum sai ta tsoron to kar jarabawa. Let me share one experience with you ma a harkar kasuwa. Akwai lokacin da ni da abokin kasuwanci na haka muka yi muka riƙe hannu. Shi da kallon ni in kalle shi. Mun rasa gaba, mun rasa baya. A tare gidajenmu ba su tantance abin da muke ciki ba, sai mu ne nan ne muka san abin da ake ciki. Kasuwa ta yi ɗaurin minti. Muna ganin kamar za mu rasa baki ɗaya. Amma shi yana wani Ubangiji da haƙuri, ko ta wannan rubuta, da haƙuri, da dagewa, da jurewa, da mai da al'amari ga Allah. To kuma da muka dawo sai muka koma in kalle shi sai in mai dariya. Wai kamar ba shi ba ne lokacin da ta ɗaure.